الله الرحمن الرحيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Yawa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wala wannan na da dai mu nazzalna ilaihim mala'ikata, mun sabko musu mala'iku, wa kallamahum mauta, matattu suwa mutane zance, wa hasharna alaihim, muka taro musu kullu shay'in komi qibala, ido da ido. Allah ya ce ma kanu la yu'minu, kahurai ba su kasance da za su ba da gaskiya ba dan abin yayi dai rigage cikin sanin Allah, illa an yasha Allah, sai in Allah ya so imanin su sai su ba da gaskiya. Allah ya ce walakin akasarahum, amma mafi yawan masu neman sabko wata mu'jiza ta daban, Allah ya ce ya jahaluna, rishin sani suke bi zalika da wannan.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan, ja'alna, mun sa, li kulli nabiyyin, ga kowane annabi. Allah ya ce mun sa mishi aduwan makiya, kama ja'alna haula a ada aka yadda muka sanya mutanen Makka ɗin nan makiya ne ga annabi. Allah ya ce shayaɗinil insa wal jinni, shaydanan mutane da aljannu, yuhi ba'aruhum ila ba'arin, shashan su suna wa juna wasi wasi, zukurfal qawli, dan kawatar magana, gurura da rudi. Allah ya ce walau sha Allahu, walau sha rabbuka, da Ubangijinka ya so ma fa'alu, ba za su aikata ba. Allah ya ce fazarhum, annabi ka barka hurai ma yafitarun da abin da suke yanke na ƙarya.
ولتصغي إليها أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Allah ya ce wa ta sige ilaihi, dan ta saurara, afidatul lazina la yu'minuna, zukatan wanda ba su ba da gaskiya, bil akira, da lahira. Allah ya ce wa liyardahu, dan su yarda da shi, wal ya qatarafu, dan su aikata ma hum muqtarifuna, abin da suke aikatawa na zunubi.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce a fagairar lahi, yanzu wani Allah abu tage hakaman zan nema mai hukunci tsakanina da ku. Allah ya ce wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, annabi ya ce ai Allah shi ya sauko muku alqur'ani mufassalan, mai rabewa tsakanin halal da haram, ƙarya da gaskiya. Allah ya ce wallazina atainahum alkitaba, wanda muka ba su littafi na at-taura, kaman Abdullahi bin Salam da abokan shi, ya alamuna, sun sani, annahu, shi qur'ani, munzalun, abin sabkarwa ne, min rabbika, daga ubangijin ka, bil haqqi, da gaskiya. Fala takunanna, kalka zamanto, minal mumtarin, daga cikin masu shakka.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijinka sun cika, bil ahkami, da hukunci, wal mawa'idi, da alƙawalin azaba, su dukan wa adalan, gaskiya da adalci. Allah ya ce la mubaddila, ba mai masanyawa, li kalimatihi, ga kalmomin Allah, da warwarewa ko sabawa. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ga abin da ake hudi, al'alimu, masani da abin da ake aikatawa.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah ya ce wa in tuɗi akasara, an kabi mafi yawan man fillarar wanda ke cikin ƙasa da kahurai, yurilluka, sai su ɓadda ka, an sabilillah, ga addinin Allah. Allah ya ce in yattabi'una, abin da kahurai suke bi, illa zanna, sai zato, cikin gardamar da suke yi gare ka ga al'amarin bunga, lokacin da suka ce ai abin da Allah ya kashe yahi abin da mutum ya yanka. Allah ya ce in humu su illa ya karasu na ƙarya ce suke fi zalika cikin wannan.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce inna rabbaka, Ubangijinka ma'aiki, huwa alamu, shine masanin, man yurillu, wanda ke bacewa, an sabilihi, ya bar hanyar shi. Wa huwa alamu, Allah ne masani, bil muhtadin, da shiriyi, fa yujazi kullan, zai sakauta wa kowa, minhum, daga cikin su.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah ya ce fa kulu, ku ci, mimma zukira rasmullahi alaihi, daga abin da aka ambaci sunan Allah a gurin yankan shi, in kuntum bi ayatihi, in kun zamanto da alqur'ani na Allah, mu'minuna, kuna masu imani.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya ce wa malakum, me zai hana Allah ta kulu da ba za ku ci ba bi ma zukira smullahi alaihi, da abin da aka ambaci sunan Allah a gurin yanka. Allah ya ce wa karfa salalakum, gashi an rabe muku ma hurrima alaikum, abin da aka haramta muku cikin hurmat alaikum da maitatu. Allah ya ce illa mar ururtumu ilaihi, sai abin da kuka bakatu dan ku ci saboda yunwa dan kar ku halaka. Allah ya ce wa inna kasiran, masu yawa la yuriluna, suna bacewa bi ahwa'ihim, da san zuciya, bi gairi ilmin, ba tare da sani ba. Inna rabbaka, Ubangijinka, huwa alamu, shine masani, bil muhtadin, da shiriyu. Wa zaru zahiral lism.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه. إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah ya ce wa zaro, ku bar zahirar lasmi, mabayyanin zinihi, wa baɗinahu, da ɓoyayyen shi. Allah ya ce innal ladzina yakasubuna al-isma, wanda suke aikata aikin zunufi, sayuju zauna, za a saka ta musu bima kanu, da abin da suka zamanto ya katarifuna, suna aikatawa.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah ya ce wala ta kudu, kal ku ci min malami zikr smullahi alaihi, daga abin da ba ambaci sunan Allah ba, bi an mata, in ya mutu, auzu biha ala ism ghairihi, ko aka yanka da sunan wani ba Allah ba, duk haram ne. Allah ya ce wa innahu, shi cin wannan abin da ba a ce bismillahi ba, Allah ya ce lafiskun, huta ne daga da'a. Allah yana cewa inna shayaɗina, shaydanai, la yuhuna, suna wasiwasi, ila awliyaihim, zuwa masoyansu kahurai, li yujadilukum, dan su muku gardama su ce ai yankan Allah ya hina mutum. Wa ina da'atumuhum, an kun bi su kun ci bunga, innakum la mushrikuna, kuma kun zama masu tsahi.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce a man kana mayitan, wanda ya zamanto matacce ne da kahurci, fa a hayainahu, Allah ya ce muka shirye, muka raya shi, bil huda, da shirye. Allah ya ce waje alna lahu nuran, muka sa masa haske, yamshi bihi, yana tahiya da hasken, fin nasu, cikin mutane, ya tabassaru bil haqqa, yana ganin gaskiya, min gairihi, daga abin da ba gaskiya ba, wa huwa imani, shine imani, hasken kenan. Allah ya ce kamar masalahu fi zulumat, ya zamanto kamar misalin wanda ke cikin duhwai, laysa bi khariji min habayya huta daga duhun, shine kahuri. Allah ya ce kazalika, haka nan yadda aka kawatawa muminai imani, Allah ya ce zuyina lil kafirina, an kawatawa kahurai, ma kanu ya'malu, abin da suka zamanto suna aikata, min al-kufri, daga kahurci, wal ma'asi, da sabo.
وكذلك وجعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan kamar yadda muka sanya fasikan Makka, manyan garin su ne masu sabo. Allah ya ce ja'alna, mun sanya, fi kulli qaryatin, a cikin kowane gari, a kabira mujrimiha, manyan garin suke da tsaurin kai. Allah ya ce liyamkuru fiha, dan su yi mukura a garin da hanawa a yi imani. Allah ya ce ma yamkuruna illa bi anfusihim, basuwa kowa makaru sai kansu, wa ma shu'uruna, ba sa sani.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah ya ce wa iza ja'atuhum ayatun, idan mu'jiza ta zo musu bisa gaskiyar annabi, qalu, sai su ce lan nu'mina, ba mu ba da gaskiya, hatta nute misal ma utiya rasulullah, sai an ba mu abin da aka bai annabawa na risala da wahayi, ilaina, gare mu, li anna akasaru malan, suka ce ai mun yi annabawan dukiya, wa akasaru sinna, mun sun shekaru. Qala ta'ala, Allah ya ce Allahu a'lamu, Allah ne masani, haisu ya ja'alu risalati, inda zai sanya aiken shi. Allah ya ce laisu, Allah ya ce sayusibil ladzina ajramu, a sannu za ya samu wanda suka yi tsaurin kai sagarun kaskanci wa inda lahi, gurin Allah, wa azabun shadidun, da azaba mai tsanani, ma kanu, da abin da suka zama toyan kuruna suna kullawa. Me faman yuridan yurillahu, wanda Allah faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah ya nuha ya shiryar da shi, ya sharaha sadarahu lil islam, Allah sai ya shiryar da ƙirjin shi ga musulunci. Wa man yuridan yurillahu, wanda Allah ya nihin badda shi, ya ja'al sadarahu rayiqan, Allah sai ya sa ƙirjin shi mai kumci, harajan, mai tsananin kumci, ka annama ya sa'ada fi sama'i, kaman zai hau sama ba tare da kuranga ba. Allah ya ce kazalika, haka nan, ya ja'al Allahu rijsa, Allah ke sanya azaba da iblis, alal ladzina la yu'minuna, ga wanda ba su ba da gaskiya.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Allah ya ce wa haza siratu rabbika, wannan hanya ce ta Ubangijinka mustaqima mai kakka. Allah ya ce wa annabi qad fasalna la yati, mun rabe dalilai li qaumin yadhakkarun, dan mutane su gargadu.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce lahum, na ga mu'minai, darus salami, gidan aminci aljanna, inda rabbihim, gurin ubangijin su, huwa waliyuhum, Allah ne masoyin su, bima kanu, da abin da suka zamanto amaluna suna aikatawa.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله. إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce wa zakur, ambata musu, yau mana hashuruhum, ranar da muke taro su jami'an baki ɗaya, wa yuqalu lahum, a cewa kahurai, ya ma'ashar jinni wal insi, ya ku taron aljannu da mutane. Allah ya ce laqad istakasartum min al-insi, aljannu kun yawaita ɓadda mutane. Wa qala awliya'uhum, a lokacin nan masoyan aljannun, allazina ada'um, wanda suka bi su a duniya, min al-insi, daga mutane, za su ce rabbana istamta'a ba'aruna, Ubangijinmu shashen mu ya ji daɗin juna bi ba'arin da shashe, wa balagana ajana lallazi ajaltana, mun kai lokacin da ka yanke mana na mutuwa, gashi kiyama ta tashi. Qala ta'ala lahum, Allah zai faɗi musu ba harshen mala'iku, annaru masawakum, da ku da aljannan da suka ɓadda ku ta ce makomar ku jami'an baki ɗaya, kalidina, kuna ababan kaddarawa da masu ya cikin ta, illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya so na lokuta da za ku fito ku sha ruwan zahi ku koma. Inna rabbaka hakimun, Ubangijinka mai hukunci gai, alimun, masani.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan yadda muka juyo masu saɓan mutane da aljannu junansu da juna. Allah ya ce ni walli ba'ar zalimin, haka muke juyo shashin azalimai ba'aran da shashe, bi makanu, da amda suka zama to kasabun da suna aikata min ma'asi, daga sabo.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا.
Ya ma'ashar aljinni, Allah ya ce ya ku jama'al aljannu, wal insu, da mutane, alam yatikum rusulun minkum, shin ma'aika ba su zo muku ba daga cikin ku, ya qusuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yanzuruna kum liqa'a yawmikum hadha, suna ba ku tsoro da haduwar ku ta wannan rana. A lokacin nan qalu, za su ce shahida na, mun shaida, ala anfusina, ga kanmu, an kada balagana, cewa an isar mana aiken Allah, wa garatuhum alhayatu dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, wa shahidu, sun yi shaida, ala anfusihim, ga kansa, annahum kanu kafirina, su sun zama kahurai ne.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Allah ya ce zalika, aiko da ma'aika, allam ya kun rabbuka, Ubangijinka bai kasance ba, muhlikal qura, mai hallaka alƙarya, bi zulmin, da zalimcin da tai ba ai gargaɗi ba, wa ahluha gafiluna, in an garin suna marabkana, lam yursal ilaihim rasulan, ba tare da an aiko ma'aiki ba, ya bayyana lahum, ya bayyana musu.
ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
Allah ya ce wa likullin, na ga kowa, min al'amilina, daga masu aiki, darajatin, Allah ya ce suna da sakamako, min ma amilu, daga abin da suka aikata na alheri ko sharri, wa ma rabbuka bi gafilin, Ubangijinka bai bari amma ya amalu, daga abin da mutane suke aikatawa.
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Allah ya ce wa rabbukal gani, Ubangijinka mawadaci ne ga halitta da bautar su, zur rahama, mai jin kai, in ya sha'a yuzhibkum, in Allah ya so sai ya hallaka ku baki ɗayan ku, wa yastakalif, ya sa mamaya, min ba'dikum, bayan hallaka kuma, ya sha'u, abin da yake so, min alkarki da halitta, kama an sha'akum, yadda Allah ya fara halittar ku, min zuriyati qaumin akarin, daga zuriyar wasu mutane na daban ya hallaka su ya bar ku.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce inna ma tu'aduna, abin da ake muku alkawari daga tashin kiyama da azaba, la'atin, wallahi mai zuwa ne, la muhala, babu musu. Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizina, ku ba masu gagarar Allah ba ne.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الديار إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce kula, annabi, ga ya musu, ya qaumi, ko mutane na, i'malu, ku yi aiki, ala makanatikum, bisa halinku, in sharri sharri.
Annabi ya ce inni amil, ni ma aiki na zan yi ala halati, ga hali na tauhidi. Ya ce fa sawfa ta'lamuna, a sannu kwa sani, man takunu lahu aqibatu dari, wa yake da ƙarshen gida abin yabo, aljanna. Allah ya ce innahu, al'amarin da sha'anun, la yuflihu zalimuna, kahurai mushrikai ba za su samu rabo ba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa ja'alu, kahurai sun sanya, lillahi ga Allah, wa ja'alu lillahi mimma zara'a, kahurai sun sa ga Allah daga abin da ya halitta, min alharati, daga kayan noma. Allah ya ce wal an'am, sun sa daga cikin dabobi, nasibar rabo wanda suke badawa ga baki da miskinai, da wanda suke kuma gumaka su ma da rabansu wanda ake badawa ga masu hidimar gunki. A lokacin nan faqalu, suka ce haza lillahi, wannan na Allah ne, bi za'amihim, gariya wasu, haza li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Allah ya ce wa ma kana fa kana li shuraka'ihim, abin da ya zamanto na gumaka ne, fala yasulu ila Allah, ba a bari ya hada a wajen Allah. Allah ya ce wa ma kana lillahi, abin da ya zama Allah ne, fa huwa yasilu ila shuraka'ihim, shi yake zuwa ya haɗu da na gumaka. Allah ya ce sa'a yayi muni ma ya hukumuna, abin da suke hukunci, haza wannan.
وكذلك زينا لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوا فذرهم وما يفترون.
Na gunkin ya yi daraja a Allah ya ce wa kazalika, haka nan yadda aka ƙawata musu wannan, zuyina li kasirin minal mushrikeena, an ƙawata wa masu yawa daga masu tsahi, qatala auladihim, sai su kashe 'ya'ya dan su yi tsahi. Allah ya ce masu wannan ƙawata musu shuraka'uhum, aljannunsu da suke bauta tare da su. Allah ya ce li yurduhum, dan su hallaka su, wal yalbasu alaihim dinahum, dan su cuɗanya musu addini. Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, ma fa'alu, ba za su aikata ba, fazarhum, barsu, wa ma yafitarun, da abin da suke yanke na ƙarya.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Allah ya ce wa ƙalu, sai suka ce hazihi an'amun, wannan dabobin, wa harsun, da kayan noman, hijirun, haramun ne, la ya da'amu ban mai cin su, illa man nasha'u, sai wanda muke so. Allah ya ce bi za'amihim, wannan ariya wasu ce, la hujjata lahum fihi, ba tare da wani dalili ba. Allah ya ce wa an'amun hurimat zuhuruha, Allah ya ce wasu dabobin an haramta bayan su, la turkabu, ba a hawan su, kasawa'ib wal hawami. Allah ya ce wa an'amun, wasu dabobin, la yazkuruna smallahi alaiha, in za a hau su ko kuma a yi yanka ba a bismillah. Allah ya ce ibtira'an alai, ƙarya suka mishi da wannan, sayu jizihim, za a saka wannan ta musu, bima kanu, da abin suka zama ta fitaruna, suna yankowa.
وقالوا ما في بيوت هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Allah ya ce wa ƙalu, sai suka ce ma fi buɗuna hazihil an'ami, abin da ke cikin wannan dabobin, kalisatun, halali ne, li zukurina, ga mazanmu, wa muharramun, haramun ne, ala azwajina, ga maitaikunmu. Suka ce in yakun maitatan, in ya zama bunga ne, ya ce fa hum fihi shuraka'u, tarayya za su yi da maza da mata duk za su ci. Allah ya ce sai juzihim, za a saka wata musu, wasafahum, wasafawa da halicci ko haramci, innahu hakimun, Allah ma abucin ingancin hukunci, alimun, masani.
قد كثر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce karkasirar lazina qatalu auladahum, a haƙiƙan sun taɓe wanda suka kashe ‘'ya'yansu. Allah ya ce safahan, dan jahilci, bigairi ilimin, ba tare da sani ba. Wa harramu, sun haramta, ma razaqahumullah, abin da Allah ya haramta su daga abin da aka ambata na dabobi, ibtira'an alallah, dan ƙarya ga Allah. Allah ya ce qarralu, haƙiƙa sun bace, wa ma kanu muhtadina, ba su zamanto shiryayyu ba.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah ya ce wa huwa allazi ansha'a, Allah ne ya fara halittar jannatin gararrake ma'arushatin masu yaɗo a ƙasa kalbaɗiki kaman kankana da malo. Allah ya ce wa gairu ma'arushatin da wanda ba su yaɗo a ƙasa kamar dabino. Allah ya ce wa nakala, Allah ya halicci dabino wa zar'a da kayan shibka kamar alkama da shinkafa muku talifanu kuluhu. Allah ya ce ɗiyansu ya saba. Allah ya ce wa zaituna, Allah ya halicci zaitun war rumana da ruman mutashabihan sun yi kama ganyen su. Allah ya ce wa gairu mutashabihin, amma ba su yi kama ba gurin ɗanɗano. Allah ya ce kulu ku ci min samarai daga ɗiyan ita zuwa iza a samara in yayi ɗiya. Allah ya ce wa ato haqqahu, ku hudda zakkan noma. Allah ya ce wa ka an kula ko yau hasadi ranar da kuka yanke, wala tusrifu, kal ku yi banna ku ba da duka iyalin ku sarrafa. Allah ya ce innahu shi al'amuran da sha'anin la yuhibbul musrifin, Allah bai san masu banna mutajawizuna ma hudda alaihim, masu ƙetare abin da aka musu iyaka.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce wa an sha shi ya fara min al'an'ami daga dabobi hamulatan wanda suka inganta a musu labtu kamar raƙumma. Allah ya ce wa farsha da ƙananan dabobi wanda ba a musu labtu kamar awaki da tumaki. Allah ya ce kulu ku ci mimma razaqakumullah daga abin da Allah ya ba ku, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kal ku ba hanya ta iblisi cikin halamci da haramci. Innahu lakum aduwwun, iblis gare ku muqi ne mubi da mabayinin kiyayya.
ثمانية أزواج من الرأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce samaniyata azwajin dangogi takwas ne minar ra'ani daga tumaki isnaini biyu ne namiji da mace. Allah ya ce wa minal ma'azi daga awakin ma Allah ya ce isnaini su biyu ne. Allah ya ce kwala zakarai ne tambayan mun su mazan ne harama Allah ya haramta amil unsaye ne ko matan. Allah ya ce an mashtamalat alaihi arhamul unsayin ko abin da ma'aihwar mata ta tare na maza da mata. Allah ya ce nabi'uni bi ilmin, ku ba mu labari da sani a cikin kaifiyar haramci in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce wa minal libili daga raƙumma isnaini su ma biyu ne namiji da mace. Wa minar baƙari Allah ya ce daga shanu ma isnaini su biyu ne maza da mata. Kula zakarai ne ce musu mazan ne harrama Allah ya haramta amur unsaye ne ko matan an mashtamalat alaihi arhamul unsayin. Allah ya ce ko abin da ma'aihwar matan ta tara na maza da mata. Allah ya ce am kuntum shuhada'a ko kuna harartu ne iz wasakumullahu bi hadha lokacin da Allah ya wasice ku da haramcin wannan. Allah ya ce a'a ƙarya ce. Allah ya ce faman zalamu wane ne mafi zaluncin kai mimman iftara ala Allah kazaban daga wanda ya yanki ƙarya ya dangana ta da Allah li yurillan nasa dan ya ɓadda mutane bai gairi ilimin ba tare da sani ba. Inna Allah ku tabbata Allah la yahdi al-qawma zalimin bai shirye da mutane a zalimai.
والله أعلم بما أوحي إليهم محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو الذبح أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Allah ya ce kul annab ga ya musu la ajidu ba na samu fi ma uhiya ilayya cikin da abin da aka aiko min wani abu muharraman haramun ala da'ibin ga mai ci da amuhu da za ya ci. Allah ya ce illa an yakuna maitatun sai in bun gane wannan ita haramun ce. Allah ya ce audaman masafuhan ko jini mai bin wuka wannan ma haramun ne. Aula hama zirin ko naman alade ya ce shi ma haramun ne fa innahu rijsun duk wannan haram ne. Allah yana ce au fisikan ko fasikanci uhilla li ghairi llahi bihi a yanka abin da halali ne da sunan wani Allah, abin da aka yanka da sunan wannan Allah shi ma haram ne. Allah ya ce fa manur urra wanda aka bukatas gaira bagin ba dan shishigi ba wala adin ba dan ƙetare iyaka ba sai ya ci bunga dan larura kar ya mutu fa inna rabbaka gafurun Ubangijinka mai gafara ne lahu gare shi ma akala abin da ya ci rahimu mai jin kai bihi da shi.
وأرى الذين هادوا حرمنا كل ذي زبر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Allah ya ce wa alal ladzina hadu na kan Yahudawa haramna kullu zai zufurin. Allah ya ce mun haramta musu duk wani mai farce kamar raƙumi, kamar jimina. Allah ya ce wa minal baqari wal ganami, daga shanu da tumaki, haramna alaihim, mun haramta musu shuhumahuma, kitsan su. Allah ya ce illa ma hamala zuhuruhuma, sai abin da baya ya ɗauka, awil hawaya ko yan hanjin, aw maka talada bi azamin, ko abin da ya cuɗanya tare da kashi. Allah ya ce zalika, abin da yasa aka haramta musu wannan, Allah ya ce jazainahum, mun sakauta musu bi bagayihim, da shishigin su na ƙetare iyaka. Allah ya ce inna lasabiqun, mu masu gaskiya ne cikin baikon labari ko kuma sani.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Allah ya ce wa annabi fa in kazzabuka, an sun karyata ka, fi ma ji ita bihi, cikin abin da ka zo, fa qul lahum, ce musu rabbukum zu rahmatin wasi'a, ubangijin kuma abucin jin kai ne mai yalwaci, tunda bai hallaka ku ba ga risala. Wala yuraddu ba'suhu, ban mai maido azabar Allah in ta zo, an alqawmil mujrimin, ga mutane masu tsaurin kai.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Allah ya ce sa ya ƙulin lazina asharaku, a sannu wanda suka yi tsahi za su ce lausha Allahu, da Allah ya so, ma asharakana, ba za mu yi tsahi ba, na hannu mu, wala aba'una, ko uwayenmu, wala haramna, ba za mu haramta ba, min shay'in, daga komi. Suka ce fa ishraku na, tsahin da muke, wata harimu na da haramta mu bi mu shi'atihi, Allah ya so. Suka ce fa huwa rarin, Allah ya yarda bihi, da shi. Qala ta'ala, Allah ya ce kazalika, haka nan, kama kazaba haula, yadda wannan suka wa Allah ƙarya suka ce shi ya ce. Allah ya ce kazaba allazina min qablihim, na gabanin su sun ƙaryata annabawa. Allah ya ce hatta zaqu ba asana, sai da suka dandana azaba. Allah ya ce kul, annabi ga ya musu, hal indakum min ilmin, a gurin ku akwai wani sani, bi anna Allah rarin bi zalika, Allah ya yarda da wannan? Ya ce in akwai fatukur juhu lana, ku huddo mu gani. Allah yana cewa in tattabi'una, abin da kuke bi cikin wannan, illa zanna, sai zato, inan tumu cewa ku illa takarusu ne, sai ƙarya ce kuke.
قل فلله الحجة البالغة ولو شاء لهداكم أجمعين.
Allah ya ce kul, annabi ga ya musu, in lam takun lakum hujja, an ba ku da dalili, falillahi alhujjatul baliga, Allah shi ke da hujja cikakka. Allah ya ce falau sha'a, da Allah ya so shirye da ku, la hadakum, da sai shirye ku, ajma'ina, baki ɗaya.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Allah ya ce kul halluma, annabi ce musu ku kawo shuhada a kun, shaidar ku, allazina yashhaduna, wanda suke sa shaida, anna Allah harrama haza, Allah ya haramta wannan daga cikin kayan noma ko kiwo. Allah ya ce fa in shahidu, in sun shaida, fa la tashhadu ma'ahum, annabi kai kalka shaida tare da su. Wala tattabi ahwa allazina, kalka bisan zuciyar wa'anda kazzabu, suka kare ta, bi ayatina, da ayoyinmu. Allah ya ce wallazina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su imani da ranar ƙarshe, wa hum bi rabbihim, da ubangijinsu ne, adunun da suke shirka.
قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah ya ce qul ta'ala wa taluce ku taho an karanta muku ma harrama rabbukum alaikum, abin da Ubangijinku ya haramta muku na farko. Allah ya ce Allah tushirku bihi shay'an, kar ku yi tsahi, kar ku tara bautar Allah da komi. Allah ya ce wa bil walidaini, da uwa da uba, ahsinu ihsanan, ku kyautata musu kyautatawa. Allah ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku, bil wa'adi, da bishewa. Allah ya ce Min imlaqin, daga tsoron talauci, fa nahnu narzuquhum, mu za mu arzuta su, mu nahnu narzuqukum, Allah ya ce mu za mu arzuta ko iyahum da su ɗiyan. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusaci albasha manya kamar zina, ma zahara minha, wadda ta hoto hili, wa ma baɗana, da wadda ta boyu. Allah ya ce wala taqtulun nafsa, kar ku kashe rai, allati harrama Allah, wadda Allah ya haramta a kashe, illa bil haqqi, sai da gaskiya, kamar kaudi in ta kashe a kashe ta. Allah ya ce zalikum, wannan abun ambato, wasakun bihi, Allah ya hore ku da shi, la'allakum, haqiqa ku, ta'qilun, za ku hankalta.
وما ظلموا على اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Kissa a duba.
وإذا قلتم فأعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wala taqrabu, kar da ku kusaci malal yatimu, dukiyar maraya, illa billati hiya ahsanu, sai da ɗabi'a mafi kyau. Allah ya ce hatta buluga ashuddahu, sai maraya ya kai mutukar ƙarhin shi, bi an yahtalima, in yi mafarki ya hankali a bashi. Allah ya ce wa auful kaila, ku cika zakka, wal mizana, ku tsai da sikeli, bil qisti, da adalci. Allah ya ce la tukallafu nafsun, ba a ɗora wa rai illa wus'aha, sai abin da za ta iya na al'amarin addini gurin awo ko zakka ko kuma sallah ko taimama ko ƙasaru. Allah ya ce wa idza qultum, in kun haɗu magana cikin hukunci, fa adilu, Allah ya ce ku yi adalci, ku haɗu gaskiya, walau kana, ko da wanda za a haɗuwa za qurba, ma abocin kusaci ne, wa bi ahdillahi, da alƙawarin Allah, aufu, ku cika. Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan ne Allah ya hore ku, la'allakum, haqiqa ku, tazakkaruna, za ku tuna. Me kace?
وحاصل ما ذكر في هاتين الآيتين.
Ya ce mabayanin abin da aka ambata a wannan ayoyin guda biyu.
10 أشياء.
Abu ne guda 10 wanda Allah yake magana a kansu.
خمسة بصيغة النهي.
Ya ce guda biyar Allah ya zo da su ya zana, ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza.
وخمسة بصيغة الأمر.
Ya ce guda biyar kuma ya zana sai ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
وقدم المنهى عنه.
Ya gabatar da wanda ya hana. Almunhiya anhu ba, to je ka.
لأن درء المفاسد.
Ya ce ijewar ɓanna.
مقدم على جلب المصالح.
Ya ce shi ne ake gabatarwa ga janyewar abin inganci.
ولأن المنهي عنه.
Don abin da aka hana a yi.
مأمور باجتنابه.
Abin horo ne da nisa shi sake.
نعم. والمأمور به.
Abin da aka ce a yi kwa.
على حسب الاستطاعة.
A bisa daidai da gwargwadon iyawa ne.
لما في الحديث.
Ya zo cikin hadisi.
ما نهيتكم عنه فاجتنبوه.
Annabi ya ce abin da na hana ku yi shi ku nisa cas.
وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم.
Ya ce abin da na ce ku yi shi ku yi shi daidai da yadda za ku iya.
Guda 10.
اعتناء بشأنه.
Dan kula da al'amarinsu.
لكونه أعظم الواجبات.
Ya ce dan bin uwaye shine mafi girman wajibi.
بعد التوحيد.
Bayan kaɗaita Allah.
وهذه العشرة.
Ya ce wannan gomal.
لا تختلف باختلاف الأمم.
Ya ce batta saɓawa da saɓawa al'ummomi.
والأعصار.
Da zamunna.
بل أجمع عليها جميع.
Ya ce dukkan duniya farko da ƙarshe sun haɗa a kai.
جميع أهل الأديان.
Dukkan ma'abuta addinai.
قال ابن عباس.
Malam ɗan Abbas ya ce,
هذه الآيات محكمات.
Wannan ayoyi ingantattu.
لم يمسخهن شيء.
Ba a shahe komi daga cikinsu ba.
في جميع الكتب.
Cikin dukkan littattafan Allah.
وهن محرمات على بني آدم.
Ya ce su ne abin da aka haramta ga ɗiyan annabi Adam.
كلهم.
Dukansu.
وهن أم الكتاب.
Su ne asalin littafi.
من عمل بهن.
Wanda ya aiki da su.
دخل الجنة.
Aljanna zai shiga.
ومن تركهن.
Wanda ya bar wannan.
دخل النار.
Wuta zai shiga. Me kace?
قوله وأوفوا الكيل والميزان.
Allah ya ce ku cika zakka da sikeli da adalci.
روي عن بعضهم.
An yi ruwaya ga shashen malamai.
أنه قال.
Ya ce.
نعم، لبعض الناس.
Ga shashen mutane.
وهو في النزع.
Iya cikin hutar rai.
وكان يعامل الناس بالميزان.
Yana mu'amala da mutane da awo.
قل لا إله إلا الله.
Aka ce mashi ce la ilaha illallah.
فقال ما أقدر أن أقولها.
Ya ce ban na iyawa in haɗi.
لسان الميزان على لساني يمنعني من.
Ya ce harshen sikeli ya danne harshe na, ya hana in haɗi la ilaha illallah.
قال فقلت له ما كنت توفي الوزن؟
Na ce mishi, yo baka cika zakkan ba?
قال: بلى.
Ya ce i.
ولكن ربما كان يقع في الميزان شيء من الغبار لا أشعر به.
Ya ce wani lokaci in na cika ma wata ƙura ta sikeli tana wanzuwa a cikin kayana ban sani ba.
وعن مالك بن دينار.
An amso ga Maliku ɗan Dinar.
أنه دخل على جار له احتضر.
Ya ce ya shiga wurin wani makwabcin shi ya kusa mutuwa.
فقال: يا مالك.
Ya ce kai Malik.
جبلان من النار بين يدي.
Ya ce dutse biyu ne na wuta a gaban shi.
أكلف الصعود عليه.
An ce sai ya hau kansu.
قال مالك: فسألت أهله.
Maliku ya ce, Na tambayi iyalin shi.
فقالوا: كان له مكيالان.
Aka ce ma'auni biyu ne da shi.
يكيل بأحدهما.
Ya auna da ɗaya.
ويكتال بالآخر.
Kuma ya aunawa wani da ɗaya.
فدعوت بهما.
Sai na yi kiran a kawo mana sikelin biyu.
نعم، فضربت إحداهما بالآخر.
Na ɗauki ɗayan na bugi ɗayan.
حتى كسرته.
Sai da na karya su.
ثم سألت الرجل.
Sai na tambayi mutumin.
فقال: ما يزداد الأمر إلا شدة.
Ya ce duk wannan al'amarin bai daɗa ba komi sai tsanani.
وهذا هو الحكم السابع.
Wannan shine hukunci na bakwai.
والإشارة: أوفوا بكيل الأمر. نعم، أوفوا بكيل الأمر.
Ya ce ishara ku cika da awon nan na rayuwa.
وميزان الشرع.
Da mizanin nan na shari'a.
حقوق الربوبية.
Ga haƙoƙin nan na Allah.
واستوفوا بكيل الاجتهاد.
Ya ce ku cika da awon nan na ƙoƙari.
وميزان الاقتصاد.
Da ya ce da sikelin nan na tattali.
حظوظ العبودية.
Daga shawoyin nan na bauta.
من الألوهية.
Daga wajen Allah.
لا نكلف نفسا في إيفاء الحقوق.
Ya ce ban mu kallafawa rai cikin cika haƙoƙi.
واستيفاء الحظوظ.
Da cikawar huzuzi ko?
نعم.
Rabo.
إلا بحسب استعدادها.
Ya ce sai da gwargwadon abin da ta yi tanadi. Me kace?
ويقال.
Ana cewa
للوالد على الولد 10 حقوق.
Ya ce ɗa uban shi yana da haƙƙi 10 a kan shi. Lil walidi alal walidi ko? Yawwa.
الطعام إن احتاج.
Ya ce a bai ɗan abinci in yana buƙata.
والخدمة إن احتاج.
A masa hidima in ya buƙata.
والإجابة إن دعا.
Ya ce a amsa kiran uba in yayi.
وإطاعة، نعم، إن أمر غير معصية.
Ya ce abu uba in yayi horo ba na saɓo ba.
وتكلم معه باللين دون الغلظة.
A wa uba zance da tafshin murya kal a kabra da murya.
وإن احتاج إلى كسوة كساه.
In ya bukaci tuha a bashi ya sa.
إن قدر عليها.
An akwai hali.
نعم. وروي.
An yi ruwaya.
أن سليمان عليه السلام.
Annabi Suleiman Allah ya yarda da shi.
نعم. سافر بين السماء والأرض.
Ya yi bulaguro a cikin iska tsakanin sama da ƙasa.
حتى بلغ بحرا عميقا.
Sai da ya je wani kogi mai zurfi.
فرأى في البحر موجا هائلا.
Ya ce a cikin kogin sai ya ga wata kunwa mai ba da tsoro.
فأمر الريح أن تسكن.
Sai ya ce iska ta tsaya.
فسكنت الريح.
Sai iskan ta tsaya.
فأمر إفريتا أن يغوص في البحر.
Sai ya hori wani aljani ya yi nutso a ruwa.
فغاص إفريت.
Aljanin ya yi nutso.
فلما بلغ قعره.
Lokacin da ya kai zurfin ruwan.
رأى قبة من درة.
Ya ce sai ya ga ta ƙubba ta gudur lu'ulu'u hari.
لا ثقب لها.
Batta da ƙofa.
فأخرجها ووضعها بين يدي سليمان.
Ya ce sai ya ɗauko ta ya huddo ta ya ajiye ta gaban Suleiman Allah ya yarda da shi.
فتعجب من ذلك.
Ya yi mamakin haka.
فدعا الله.
Ya roƙi Allah.
فانفتح الباب.
Sai ƙofar ƙubbar ta buɗe.
فإذا فيها شاب.
Ya ce a cikinta sai ga wani sarmayi ya yi sujada.
فقال سليمان عليه السلام.
Sai Suleimanu Allah yarda da shi ya ce yaro wane ne kai?
أمن الملائكة أم من الجن؟
Ya ce kai mala'ika ne ko aljani ne?
أم الإنس؟
Ko mutum ne?
قال: بل أنا من الإنس.
Ya ce a'a ni mutum ne.
فقال له سليمان.
Sai Suleimanu ya ce mishi.
بأي سبب نلت هذه الكرامة؟
Ya ce da wani sababi ka samu wannan kyauta ta Allah?
قال: ببر الوالدين.
Ya ce bin uwayena nake.
لما كانت والدتي عجوزا.
Lokacin da uwata ta zama tsohuwa.
كنت أحملها على ظهري.
Ya ce ɗaukar ta nake a bayana.
وكان دعاؤها لي.
Ya ce addu'ar da take min.
اللهم أرزقه.
Allah ka arzuta ɗana dangana.
واجعل مكانه بعد وفاتي في موضع لا في الأرض ولا في السماء.
Ta ce ka sanya ɗana bayan mutuwata a cikin guri ba a sama ba a ƙasa ba.
نعم. ولما توفيت.
Lokacin da ta mutu.
كنت أدور على ساحل البحر.
Ya ce sai na zama ina yawo a gefen ruwa.
فرأيت فيه قبة من درة.
Ya ce a ciki sai na ga wata ƙubba ta lu'ulu'u.
فقربت إليها.
Ya ce sai na zo kusanta.
فانفتحت القبة.
Sai ƙubbar ta buɗe.
فدخلت فيها.
Sai na shiga ciki.
فانطبقت القبة.
Sai ƙubbar ta rihe.
بإذن الله.
Da yardar Allah Maɗaukaki.
فكنت لا أدري أفي هواء أنا أم في الأرض.
Ya ce amma ban sani ba a sama nake ko a ƙasa.
ورزقني الله فيها.
Allah ya arzuta na a ciki.
فقال سليمان عليه السلام.
Sai Suleiman Allah yarda da shi ya ce.
وكيف يرزقك فيها؟
Kaka Allah yake baka abinci a ciki?
فقال: إذا جئت خلق الله فيها شجرة.
Ya ce in na ji yunwa Allah yake halittar wata itaciya.
وعليها ثمرة.
Tana da ɗiya.
فرزقني منها.
Sai in ci abinci daga ita.
وإذا عطشت.
In na ji ƙishirwa.
ينبع منها ماء.
Ya ce ruwa yake ɓuɓɓuga daga ciki.
أشد بياضا من اللبن.
Ya ce mafi tsananin hari daga nono.
وأحلى من العسل.
Mafi zaƙi daga zuma.
وأبرد من الثلج.
Mafi sanyi daga ƙanƙara.
فقال سليمان عليه.
Sai Sulaimanu Allah yarda da shi ya ce,
كيف تعلم الليل والنهار؟
Ya ce ya kake sanin dare da rana a ciki?
قال: إذا انفرج الصبح.
Ya ce in asuba ta yi.
أبيضت القبة.
Sai ƙubbar ta yi fari.
فأعرف أنه نهار.
Sai in sani wuni ne.
وإذا غربت الشمس.
In rana ta faɗa.
تكون القبة في ظلام.
Ya ce ƙubbar sai ta zama cikin duhu.
فأعرف أنه جاء الليل.
Sai in sani dare ya zo.
فدعا الله تعالى. نعم، فدعا الله تعالى فانطبقت القبة وهو فيها.
Ya ce sai Annabi Suleiman ya roƙi Allah ƙubbar ta rihe iya ciki. Alhamdulillah. To mu je. Mu je aram.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
Ya ce wa anna haza, wannan siraɗi tafarki na ne, mustaqiman madaidaici, fattabi'uhu ku bi shi, wala tattabi'u subula. Allah ya ce kar ku bi wasu ƙananan hanya da suka rarrabu suka bar hanyar kirki. Ya ce fatafarraqa bikum, sai ta raba ku an sabilihi daga hanya ta addinin Allah. Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum haqiqa ko tattaquna za ku ji tsoron Allah.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Allah ya ce sun ma'ataina Musa kitaba, sannan muka bai Musa littahi at-taura tamaman iya cike da ni'ima, alallazi a hasana ga wanda ya kyautata zama bilkiyami da tsayuwa wa tafsilan da rabewa li kulli shay'in ga duk abin da ake buƙata na addini, wa hudan ga ya shirya wa rahama da jin kai. Allah ya ce la'allahum haqiqa su bi liqa'i rabbihim da haɗuwa da Allah tashin alkiyama yu'minuna za su ba da gaskiya.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa haza qur'anan nan kitabun littahi ne anzalnahu. Allah ya ce mun sabko shi mubarakun mai albarka fattabi'uhu ku bi shi mutanen Makka ku yi aiki. Ya ce wattaqu ku kiyaye kahurci la'allakum haqiqa ku turhamuna a muku jin.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Allah ya ce an taƙolo dan kalku ce inna ma unzila kitabu an sabko littahi ne ala da'ifataini ga jama'ar Yahuda da Nasara min qabli na gabaninmu, wa in kunna ko da mun zamanto an dirasatihim ga karatun Yahudanci da Nasaranci la gafili na marabkana ne li adamu ma'arifatina dan ba mu san shi ba, laysa bi lugatina ba harshen mu ba ne.
أو تقولوا لو أن أنزل علينا الملائكة لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah ya ce a wata ƙolo don kalku ce lawanna unzila alaina da an sabko mana alkitabu littahi lakunna ahada minhum da mun zamanto mafiya shirye daga Yahuda da Nasaru. Allah ya ce faqad ja'akum ya zo muku bayyana hujja min rabbikum daga ubangijin ko hudan da shirye wa rahama da jin kai ga wanda ya bi. Allah ya ce fa ma nazalamu wane ne mafi zalimcin kai mimman kazaba daga wanda ya karanta bi ayatin lahi da ayoyin Allah wasa dafa anha ya bujira daga ita. Allah ya ce sanu juzil ladzina yasdifuna a sannu za mu sakautawa masu bujira daga maganar Allah an ayatina ga ayoyin su al'azabi mummunan azabi bima kanu da abin da suka zamanto yasdifuna suna bujircewa.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce hal yanzuruna ba komi suke saurare ba almukazzibuna masu ƙaryata maganar Allah Illa an tatiyahumul mala'ikatu, mala'iku suke jira su zo amsar ransu. Aw yatiya rabbuka, ko al'amarin Allah ya zo, ita ce azaba. Aw yatiya ba'aru ayati rabbika, ko shashan alamomin Allah su zo, ita ce tashin alkiyama. Yawma yati ba'aru ayati rabbika, ranar da shashan ayoyi na Allah za su zo hudar rana daga inda take haɗuwa. Allah ya ce lam yanfa'u nafsan, la yanfa'u nafsan, baya amfanin rai imanuha, ko ta ba da gaskiya, in dai ta ga rana daga yamma ta hudo, to ko kai imani ba a so. Lam takuna manad min qablu, ire bata zamanto ba ta ba da gaskiya gabanin wannan, aw kasabat kaira, ko ta aikata alheri fi imani ha gabai kwan gaskiyar ta na farko. Qulin tazuru, ce ku yi jiran ɗaya daga wannan abubuwan da kuke jira, inna muntazuruna, mu ma masu tsokaci ne. Ku bari mu rarrage.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Ku tsaya mu yi da. Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum, wanda suka rarraba addini da sabanin su cikin abin da suka ce. Allah ya ce wa kanu shiya'an, suka zamanto jama'a jama'a. Allah ya ce wa annabi lasta minhum fi shay'in, gare su kai ba cikin komi kake ba, fala ta ta'arrar lahum, kalka kula su, inna ma amruhum ila Allah, al'amuran su gurin Allah ne, summa yunabbi'uhum, kuma Allah ya ba su labari bima kanu, da abin da suka zamanto fa aluna suna aikatawa. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله أجر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah ya ce man ja'a bil hasana, wanda ya zo da kalmar la ilaha illallahu, Allah ya ce falahu ashara amsaluha, iya da lada 10. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo da shirka, fala yujza, ba a sakautawa mushriki illa mislaha, sai uquba. Allah ya ce wa hum suta lukai la yuzlamuna, ba a zalunta su da ƙara lehi ko rage lada.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce kulin ni ce musu ni dai hadani rabbiya, Allah ya shiryar da ni ila siraɗin, zuwa tabarki mustaqimin madaidaici, shine musulunci.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Yana ce addinan qayyiman, addini matabbaci, millata Ibrahima, addinin Annabi Ibrahim, hanifan, mai bambanci daga shirka zuwa tauhidi. Ya ce wa ma kana minal mushrikin, Ibrahim bai zamanto daga cikin mushrikai ba masu tara bautar Allah da wani.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Yana cewa qulin salati, ce musu sallata, wa nusuki, da ibada ta ta haji ko umra, wa mahayaya, da rayuwata duk, wa mamatiya, da mutuwa ta, lillahi, na bar su dan Allah, rabbil alamin, ubangijin talika.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Yana cewa la sharika lahu, Allah bashi abokin tarayya, fi zalika, cikin wannan, wa bi zalika, da wannan tauhidin, umirtu, aka hore ni. Yace wa ana awwalul muslimi ne, ne farkon masu miƙa wuya ga tauhidin Allah, min hazihi umma, daga wannan al'umma.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تظلم كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم وينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce kulga ya musu a gairar lahi abigi rabban, yanzu wani Allah zan nema abin riko, abin Ubangiji na? Ai la adalibu gairahu, annabi ya ce ni ban ne neman wani ba Allah ba. Ya ce huwa rabbu kulli shay'in, Allah ne ubangijin komi, wala takasibu kullu nafsin, ko wata rai batta aikata wani zunuhi illa alaiha, Allah ya ce kanta tawa. Allah ya ce wala taziru waziratun, wata mai ɗaukar zunuhi batta ɗaukan wuzurar zunufin ukura wata. Allah ya ce suma ila rabbikum, kuma ga Ubangijinku ne marji'ukum, makomar ku, fa yunabbi'ukum, Allah ya baku labari, bima kuntum, da abin da ku zaman tofi cikin al'amarin addini, taktalifuna, kuna saɓani.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce wa huwa allazi ja'alakum, Allah ya sanya ku kala'ifal larad, mabayan ƙasa, wancan sun mutu ga ku a gun. Warafa a ba'arakum, Allah ya ɗauka shashen ku fauqa ba'arin, bisa shashe, darajatin, da daraja, wasu dukiya, wasu daraja, wasu sani, wasu ƙarhi. Allah ya ce libiluwakum, dan ya jarrabe ku, fi ma atakum, ga abin da ya baku. Inna rabbaka sari'ul iqab, Ubangijinka mai gaugawar uquba ne ga wanda ya sabo, wa innahu lagafurun, Allah mai gafara ga mu'minin, rahimu, mai jinkai.
سورة الأعراف مكية وهي 206 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.